Wane irin tuba Rahama Sadau ta yi lokacin da aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a dalilin hotunan tsiraicinta?
Duniya labari, idan kika bi ta kan tsari, zaki gamo da alkhairi.
Da alama dai fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood, wato Rahama Sadau, ta gaza cika sharuɗan tuban da musulmi ya kamata ya tabbatar da kiyaye su a yayin da ya aikata wata kaba'ira ko zunubi wanda ya bayyana a zahiri. Domin idan ma'abota bibiyar shafukan sada zumunta za su tuna, jaruma Rahama Sadau ɗin na cikin sahun farko na jarumai mata a Kannywood da ke yawan ɗaukar fitinannun hotunan da ke bayyana da tsiraicinta ta kuma watsa su a shafukanta na sada zumunta, har ya jawo cece-kuce, wanda kuma lazumtar aikata hakan yau da gobe ne har ya kai ga jallin da ta saka hoton da ta dalilinsa aka ci zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wani bakin arne ya yi a sashin tsokaci.
Mai ɗau tunaninki har kike da baya tamkarki. Masu
Kuma bayan ƙurar da wannan lamarin ya tayar ne da Allah wadare game da tofin Allah ne da ta sha daga ɗaukacin bakunan al'ummar musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya, jarumar ta fito a wani faifan bidiyo cikin shigar hijabi tare da amfani da tausasan kalamai wajen haƙurƙurta da al'ummar musulmi da neman gafarar Ubangiji, tare da alƙawarin kaucewa sake aikata wani abu makamancin wannan ɗin da yardar Allah, a matsayin ta dai na musulmar da Ibrahim ya haifa ba Jacob ba.
Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda.
To waɗannan kalamai na Rahama Sadau ɗin dai a wancan lokacin kam kusan babu wanda ya ɗauki zafi da kaifafa harshe a kanta da bai yi mata uzuri tare da sassautawa ba. Ganin yadda ta mararece da nuna ta tuba, ba za kuma ta sake makamancin abin da ta aikata ɗin ba. Ciki kuwa har da malaman addini da suka yi wa jarumar kata-kata akan mumbara da majalisun karatu. Sai dai da yake an ce mai hali baya fasa halinsa, kuma a san mutum akan cinikinsa ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. A hankali Ramatun ta sake dawowa ruwa ta hanyar ci gaba da ɗaukar hotunan da ta saba ɗin dai, tana da yin su sama-sama tare da ratayawa a shafukan nata.
Wanda kuma kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ba da shawara a wancan lokacin da ta yi wa addinin Musuluncin mummunar wakilcin, dole sai ta cika sharuɗan tuba ne sannan Ubangiji zai dube ta akan wancan gingimin zunubin zama silar taɓa annabin Allah da ta yi. Daga cikin sharuɗan tuban kuma sun haɗa da istighfari da nadama kan aikin tare da nisantar wannan mummunan aikin da bawa ya aikata da kuma alƙawarin kaucewa sake maimaita irin wannan saɓon a gaba.
Kin mai da jikinki jari, kin sawa zuciya buri, shi zai kai ki tsandauri soyayyar kuɗi.
To sai dai da alama a ɓangaren Rahama Sadau ɗin, abin da ta yi a wancan lokacin ya fi kama da irin abin nan da ake cewa tuba irin na muzuru, domin idan ka ɗauke istighfari da nadamar aikin da ta nuna wa duniya ta yi, kusan ragowar sharuɗan nisantar aiki da kaucewa sake aikata shi kam duk ta yi fatali da su. Saboda ko a kwanakin baya ma, a lokacin da hotunan bikin ɗan shugaban ƙasa Yusuf Buhari da Zara 'yar sarkin Bichi suka bayyana, sai da ta yi wani jirwaye mai kama da yin izina na ci gaba da aikata ba daidai ba, ta la'akari da hotunan shigar da Zara 'yar sarki Nasiru Ado Bayero ta yi, inda Sadau ɗin ta yi wallafa tana mai cewa, "Rahama Sadau baiwar Allah." Wanda kai tsaye kalaman nata idan an fahimce ta, tana magana ne akan yadda 'yar sarki ta yi shigar banza irin wacce take yi, amma aka yi shiru, babu wani tsinuwa da la'anta, babu hawa kan mumbara daga malamai saboda 'ya'yan masu garin ne da kansu, saɓanin inda ita ce ta yi da tuni an cika duniya da surutai tamkar wacce ta yi ridda. To masu bibiyar tashar Nagudu TV, watakila wannan abin da ya faru na shigar 'yar sarkin Bicin ne ya sake bawa Sadau ɗin ƙwarin gwiwar sake takarkarewa tare da sakin wasu hotunan tabarrujin nata, wanda a wannan karan ba ma ita kaɗai ce ba, tare da duka ɗaukacin ƙannanta mata ne suka yi wannan hotunan da su ma suka jawo cece-kuce da zazzafar muhawara a shafukan sada zumunta. Ga dai hotunan ƙosassun balagan 'ya'yan Ibrahim Sadau ɗin da suka saka don gani da idonku.
Duniya labari idan kika bi ta kan tsari, zaki